الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan dare na Lahadi a wannan masallaci na Juma'a da ke Gombe Line na Sheikh Sa'idu Hassan Jingir Sa'i na ƙasa, mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu. Muna addu'a Allah ya karɓi aikinmu, ya yafe mana kurakuranmu. To, kamar yadda muka saba, kowace Lahadi a wannan masallaci muna karanta ɗaya daga cikin littafai biyu, ko dai littafin Sahihu Muslim na al'imam Muslim Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaj an-Naisaburi, wanda aka haifa a Naisabur, ƙasar Iran a halin yanzu, wanda ya kewaya ƙasashe daban-daban da neman ilimi, Hijaz, Misra, Sham, Iraki, don neman ilimin hadisi da kuma tallar rigunansa da yake sayarwa. Wannan ya ba shi dama ya kewaya wurare da yawa, ga sai da kaya, ga koyon karatu, ga karantarwa. Ko kuma makaranta littafin Sirajus Salik na Imamu Saha'i, wanda ya zama a tsare da waƙe don sauƙin fahimta da sauƙin haddacewa. Kuma kamar yadda muka sani, wannan masallaci na Shehu Sa'idu Hassan Jingir masallaci ne mai dogon tarihi daga inda ya taso zuwa inda yake. Allah ya taimake mu, ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Shugabanmu da ya tafi aikin umra, addu'o'in da zai yi wa kansa, domin komai ka fara da kanka, da zai yi wa ƙasa da musulunci, Allah ya karɓa, Allah ya karɓi aiki, ya sa a mizanin lada. Al'umratu ila al'umrati kafaratun lima bainahun, amma idan ijtanibatil kaba'ir. Allah ya karɓi aiki. To, muna bayani a cikin wannan littafi Sahihu Muslim, kuma yau muna 29 ga watan Jimadal Ukhra 1444 bayan hijira, daidai da 22 ga watan 1 2023, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Mun fara babin bayani, babu bayani ghilawi taharimi isbalil izar, an kaurara haramci ga mai jan tufafi a ƙasa. Izar gyauto, to da gyauto da wando da doguwar riga da gare da komai duk ya shiga cikin wannan haramci, in dai an yi su suna jan ƙasa baƙwaran. Walmanni bilaɗiyyati, da kuma gori a kyauta. Tun yayi kyauta yana gori, ai ni nake yi masa kaza, Ba dan ni ba da bai yi kaza ba. Wa tanfiqi sil'a bil halifi, da kuma sai da kaya da rantsuwar ƙarya. Wa bayani thalathatin ladina la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum azabun alim. Da kuma mutum uku da Allah subhanahu wataala yayi bayani ba zai yi magana da su ba ranar kiyama, ba zai dube su dubi na rahama ba, kuma ba zai tsarkake su ba, kai walahum azabun alim, suna da azaba ma mai raɗaɗi. A cikin wannan babi mun karanta hadisi na ɗaya, mun yi na biyu, ko ba haka ba? Za mu yi na biyun ne? Allah taimake mu. Wa haddathani Abubakar ibn Khallad al-Bahili haddathana Yahya wa huwa al-Qattan wa huwa al-Qattan حدثنا سفيان حدثنا سليمان بن أعمش عن سليمان بن مسمر عن خرشة ابن الحر عن أبي ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة. Mutum uku Allah ba zai yi magana da su ranar kiyama ba, magana ta jin daɗi da kwanciyar hankali, amma za a yi tsawa da kuma hantara, ita ce maganganun za a yi musu. Kuna ji? Ya ce na ɗaya, almannanu allazi yu'ti, allazi la yu'ti shay'an illa mannahu, wanda ba zai ba da wani abu ba face sai yayi gori. Ba zai ba da komai ba, komai yawa komai kankanta, sai yayi gori. Ba ni abu kaza ma ba ni na yi maka ba ne, da kaza da kaza ma ba ni na yi maka ba, ko ba ni na yi wa suwa ne ba, da suwa ne da suwa ne, haba an dame ni. Misali, Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani mai girma yana hana gori, yana hana cutar da wanda za ka bewa kyauta ko sadaka. Yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya kuma su imani, kar ku ɓata sadakokinku da gori, mannu gori, wal adha, da cutarwa. Ka bayar ka cutar da wanda ka bewa, ko ka bayar kai masa gori, gara ka hana, ka ce Allah ya ba da sa'a, Allah ya kiyaye hanya, Allah sa a dace, kai masa addu'ar alkhairi ya fi alheri akan ka bashi ka zo ka ne masa gori. Allah ya ce la tubtilu sadaqatikum, kar ku ɓata sadakokinku. Ashe wanda ya ba da sadaka ya cutar da wanda ya baiwa ko ya yi masa gori, ashe ya ɓata sadakarsa. La tubtilu, kar ku ɓata sadakokinku. Wanda ya bayar ya yi gori ya ɓata sadakarsa. To, ana so a bayar don Allah. Saboda haka da kai bayar ka yi gori, gara ka hana ka yi addu'ar alkhairi.
Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Ka faɗi mai magana mai kyau ga wanda zaka baiwa, ko ka hana shi ma ka ce qaulun ma'rufun, malam a ci gaba, Allah ya ba da sa'a, Allah kiyaye hanya, a nema gaba. Ba ka yi masa addu'a ba? Qaulun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha, yafi alheri fiye da sadakar da zaka bayar kuma ka zo ka cutar da wanda ka baiwa. Jama'a, mun gane wannan? Saboda haka gori ba kyau, ka bayar don Allah. Na'am, saboda haka na ɗaya kenan. Sai ya ce na biyu, wanda a cikin waɗanda Allah ba zai yi magana da su mai daɗi ba, wal munafiqu sil'atahu bil halifil fajir, wanda yake sadaka, wato sayarwa da kadararsa, kayan sayarwa shine sil'a, yana sayarwa bil halifil fajir, da rantsuwar ƙarya. Domin nafaka yunaffiqu, ma'anansa ka bayar an baka, mana ka ba da kayan baka kuɗi. To wani ba zai yi hakan ba sai ya rantse da Allah akan ƙarya. Wai don me? Don a saya da tsada. Ya ce wallahi tallahi a Kano ma ban sayo shi haka ba, a Kano ma ya fi haka, na biya mota, na yi kaza, na yi kaza, ka zo ka kada ni ka saya ƙasa da yadda na sayo. Ƙarya yake yi wani, ƙarya yake yi. Ko gaskiya za ka faɗa, ba a yadda kai ta yin rantsuwa ba, sai ta ɓaci ake rantsuwa. An rasa mafita sai rantsuwa ce za ta raba gardama, to nan ake cewa a rantse. Jama'a, mun gane? Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana ce mana alhalifu munafiqun lissil'a wa muhlika lilbaraka. Ita rantsuwa tana sa a samu riba. Don mumini idan ka rabe masa da Allah, ko ƙarya kake yi sai yadda, don bai ɗauka mutumin kirki zai wasa da sunan Allah ba. Sai ya aji, sai ya baka kuɗi yadda ka faɗa, ka sayar ka ci riba, amma kuma wannan rantsuwar mai halakar da dukiyar ce. Mai amfaninsa? Annabi Adam alaihi salatu wassalam, da shedan ya ga ba zai yadda da abin da yake faɗa masa ba, Iblis, faqasamahuma inni lakuma laminan nasihin. Yayyai da shi, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, shi nuna maka bishiyar dawwama, in ka ci zaka dawwama ba zaka mutu ba, da mulkin da ba tenuwa. Mulkin da ba tenuwa, mulkin da ba tenuwa ya fi daɗi ko bai fi ba? A zan ana ƙirga tenuwa, a ce saura kwana kaza, tun ana saura shekara kaza, a ce saura wata kaza, wayyo Allah saura kwana kaza, wayyo Allah saura awa kaza, haka ne? To mulkin la ya bala, ashe nan muka fahimci dan adam baya son tenuwa. Saboda haka an rudi shedan, ya rudi annabi Adam, zai sa zai bashi abin da mulkinsa zai dawwama. Kun gane jama'a? Annabi Adam, fa'asa Adamu rabbahu Fagawa. Walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Mun yi alkawari da annabi Adam tunda kar ya ci wannan itaciya, wala taqrabu shajarata fatakuna min adh-dhalimin, wala taqrabu hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Kar ku kusaci wannan itaciya ku kasance daga cikin azzalimai. Kawai fanasiya, mantawa yayi, sai ya manta. Walam najid lahu azma, ba mu samu ƙarfin zuciya ga annabi Adamu ba lokacin. Amma ya nemi gafarar Allah, Allah ya gafarta masa. Sai to tunda an gafarta maka, koma duniya can aje a yi ta rayuwa, ka haifi na kirki, ka haifi na banza, a madadin kana cikin aljanna. Inna laka alla taju'a fiha wala ta'ra. Gashi nan ka ci komai a wadace, banda wannan itaciya guda ɗaya. Shedan ya rantse masa da Allah ya sa shi ya ci itaciya, sanadin aka jeho mu wannan duniya muna tsatsonsa. Ga muna wannan ya zagi wannan, wancan ya maru wancan, wannan ya harbi wancan, wancan ya kashe wancan. Haka ne wannan kuma Allah ne ya so ko ya kaddara haka zai faru. Saboda haka za a zo a raya wannan duniya da noma da kiwo, wasu su samu aiki, wasu ba za su samu ba, wasu samu mulki, wasu ba za su samu ba, wasu su samu dukiya, wasu ba za su samu ba, wani ya yi gida, wani ba zai yi ba, wani ya yi gidaje da yawa bai san iyakacinsu ba, wani kuma ko taku ɗaya ba shi da shi. Ga mu nan, wanne ne babu? Ta wannan rantsuwa akan ƙarya ba kyau. Ina 'yan kasuwa, a kiyaye, karka yadda ka yi ƙarya kawai ko ba rantsuwa. Karka sayo kaya naira 10,000 ka ce 11,000 ka sayo, ko 10,000 da ɗari kaza. Karka yadda ka faɗa. Kana da hanya biyu. Akwai hanyar da za ka ce a ba ruwanka da abin da na sayo, ka saya kai nawa ka saya. Shari'a ta yadda maka, ya fi sauƙi ma. Kuma hanya ta biyu, in kana so ka ce to na sayo kaza, na biya kuɗin mota kaza, na biya kuɗin lodi kaza, na biya kuɗin gadi kaza, na biya kuɗin saukewa kaza, ina biyan shago kaza, ko sito ina biyan kaza, ya kwana kaza a ciki, nawa ka bani riba. In aka yi total da abin da aka sayo, sai a faɗa wa mai saya. In ya ga dama ce na baka riba a kowace dubu, na baka naira 100, a kowace dubu na baka naira 100 misali. Ko kuma wannan kaya kowane guda ɗaya na baka ribar kaza. Amma malamai suka ce shi wannan irin ciniki halan ne, amma yana da rikici, domin watakila ka manta da wani abu da ka kashe wa kayan, watakila ka manta ka ƙara ko ka manta ka rage. Shi yasa aka ce bai'ul muzayada, akwai bai'ul musawama, nawa ka saya ka taya, ba ruwanka. Jama'a mun gane ko mu gane ba? To na gaba, almusbilu izarahu, mai sake gyautansa. Kamar yadda na faɗa, masu sa dogon wando har a take ƙarshensa, dun duniya ta taka ƙarshen, babu ne. Masu sa doguwar riga tana jan ƙasa, doguwar ko dogon mayafi, wasu tufafinsu al'adarsu ɗaura zani suke kamar mace. To ko meye a sa ana jan ƙasa don takama, don me alfahari? Wannan ma Allah ba zai magana da su ba, ba zai tsarkake su ba, suna da azaba mai raɗaɗi.
Allah kare mu. Wa haddathanihi Bishr ibn Khalid haddathana Muhammad yani ibn Ja'far an Shu'bata قال سمعت سليمان بهذا الإسناد. ناجي سليمان ya kawo bayani irin wannan da irin wannan isnadi dangane daga wane, daga wane, daga wane. Wa qala thalathatu la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Shi kuma nasa isnadin ya kawo daban, amma abin da aka faɗa duk iri ɗaya yayi. Wa haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba haddathana Waki' wa Abu Muawiya an al-A'mash an Abi Hazim an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam thalathatu la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah wa la yuzakkihim. Qala Abu Muawiya wala yanzuru ilaihim wa lahum adhabun alim. Waɗannan su ma mutum uku ne, Allah bai dubin su, bai tsarkake su, kuma suna da azaba mai raɗaɗi ran tashi alkiyama. Na ɗaya, shaykhun zanin, tsohon mazinaci ko tsoho mazinaci. Kuna ji? Tsoho mazinaci. To saurayi fa, wani ce ai banda su suka sun ji daɗi. Wa ya faɗa maka? An faɗi tsoho mazinaci lura da cewa laifinsa kamar na matashi mazinaci ne, matuƙar ya taɓa aure jefe shi za a yi komai samartakarsa. Haka ne? Amma ya aka keɓe tsoho a nan? Dalili, tsoho mafi yawan tsofi za ka samu sun yi aure, wataƙila ma ba sau ɗaya ba. Kuma tsoho za ka tarar da cewa la'alla bayan ‘ya'ya har jikoki yake da su. Haka ne? Kuma tsoho la'alla a wannan lokacin na tsufa ba kowace mata ma za ta yadda ta aure shi ba. Haka ne? Sannan tsufansa ya kai ga yanzu bai kamata ma ya riƙa kula mata ba, balle ya yi zina. Ashe in ka duba, in ka haɗa shi da matashi mai jin ƙarfi, sai ka ga tsohon nan ya fi laifi. Saboda me? Saboda shi ana ga yanzu zai rungumi addinin Allah, shekaru sun tura, yanzu ne ya kamata ya koma ga Allah ya tuba, shi kuma a lokacin yake zina. Ba ku ga bambanci ba? Shaykhun zanin wa malikun kazzab, da jagora maƙaryaci. Jagora maƙaryaci shi kuma me yasa aka keɓance jagora? Ashe mabiyi ma maƙaryaci ba laifi yayi ba? To amma aka ce jagora maƙaryaci, a nan ana ganin jagora maƙaryaci. Dama ina cewa dalilin da mutum zai yi ƙarya wata ran sai an ritsa shi ko? Babban mutum ya ritsa shi, yana neman mafita, sai ya yi ƙarya. Ƙarya ya yi don ya fita. Yanzu aka haɗa shi da wanda shi baya tsoron kowa, amma kowa na tsoronsa, ai wannan kan ba shi ma da dalilin da zai sa ya yi ƙarya, don baya tsoron kowa. Ashe shi ma yanzu ne ya kamata ya tsaya ya tsage gaskiya, ya aikata gaskiya, saboda ba mai iya cutar da shi, don ku shi ne babba. Ku gane bambanci, jama'a? Wa a'ilun mustakbirun, Da matalauci ɗan girman kai, ba ko sisi, amma ba zai je ya yi aiki ya samu kuɗin da zai rufa wa kansa asiri ba. Ya ce, a shi ɗan gari, shi ɗan cikin gari, shi ɗan waye, ina zai je yana kaza, ai waɗannan sai 'yan ƙauye. Suna ji suna gani. Shi wannan yana zaune a gari, girman kai ya hana shi aikin kuɗi, ba shi da ko sisi kuma. Ƙarshenta kuma sai waɗannan sun yi aiki na wahala da shi a ganinsa aikin ƙasƙanci ne, amma sai ya zo ya kasa ƙasƙantattun ma da yake faɗa. Ta yaya? Ya zo yana roƙonsu. To ba shi da ko sisi. Girman kai rawanin tsiya. Malaminmu, Allah ji kansa da rahama, ya ce girman kai rawanin Iblis, kuma haka ne. Ba don girman kai ba da bai yi sujada ga Annabi Adam ba, da an wuce wurin. Allah ya kaddara sai an yi. Saboda haka ga talauci ga girman kai, Allah ba zai magana da shi ba ranar kiyama, Allah ba zai ɗarkake shi ba, yana da azaba mai raɗaɗi. Saboda haka a guji girman kai. Wallahi tallahi, ka je ka yi itace, ga hadisi ƙarara, ka zo ka rufa wa kanka asiri, ya fi alheri a gare ka fiye da ranar ƙiyama roƙo da kake yi ya zo maka da baƙin ɗigo a fuskar ranar ƙiyama. Duk mai roƙo zai zo da baƙin ɗigo a fuskar ranar ƙiyama. Mai roƙo da babu larura, akwai roƙo mai larura, abu ya same ka lokaci guda, ya fi ƙarfinka, ba za ka iya yi ba, ka zo ka tambayi mutane su baka gudunmawa ta abinci, ta kiwon lafiya. Wani ana neman jini, asibiti akwai jini amma na sayarwa. ‘Yan uwansa ko zurriyarsa suna neman jini, ba shi da koko. Ya zo ya yi mutane, ya yi bara, ya roƙa jama'a, ku ba taimaka min da jini ko kuɗin jini. Wannan wajibi ne ma ya yi. Haka mutumin da ya shiga wata damuwa ta abincin iyalai ko kuɗin makaranta ko wani abu da ya zama tilas, ya halatta ya roƙi mutane su taimaka masa, amma daga nan ya gama kenan. Kare sake yi, buƙata ta biya ko? To shikenan, kar ka mai da roƙo ya zama sana'a. Wanda ya mai da roƙo ya zama sana'a, to shi ake magana. Ina fata an gane. A cikin Imamul Qadi Iyad ya ce dalilin wannan da aka abubuwan da aka faɗa guda uku nan, duk kowane ɗaya ai yana da cancantar cewa bai kamata ma ya kusaci waɗannan abubuwa ba. Ba ka da ko sisi, ina ka ga girman kai? Kai ne babba, ina ka ga dalilin yin ƙarya? Kai tsoho, ina kai sha'awar ma balle ka je ka yi zina? Allah sa kun gane karatu. Alqadi Iyad ya ƙara bayanin nan. Jama'a, ina fata an gane. Wa haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba wa Abu Kurayb qala haddathana Abu Muawiya an al-A'mash an Abi Salih an Abi Huraira, wa hadha hadith Abi Bakr qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: thalathun la yukallimuhum Allah yawm al-qiyamah ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Waɗannan ma bakwai ne ko su huɗu ne, uku ne, Allah ba zai dube su ba, ba zai magana da su ba, suna da azaba mai raɗaɗi. Rajulun Ala fadli ma'in bil falati yamna'uhu min ibn sabil. Mutum ne wanda yana da sauran ruwa, sauran ruwa ya sha ya rage, ko ya yi bukatarsa ya rage. Kuna ji? A sahara inda ruwa yake da wahala, rashin ruwa yakan sa mutum ransa ya fita fiye da rashin abinci. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa in an kai azumi ake fara, mafi yawa ruwa suke fara sha. Za a ce a kawo tuwo, da ka gama azumi a ce kawo tuwo. Kuma in an je asibiti, kafin a ce a nemi jini, za a nemi ruwa sau da yawa, don sinadarai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya a ciki suke aikin gaggawa. Ina fata an gane. Yace wannan mutumi yamna'uhu min ibn sabil, yana hana sauran ruwa da ya sha ya rage ko yayi buƙata ya rage, ya hana ɗan tafarki wanda yake kan hanya ba shi da ruwan, ba shi da yadda zai iya samu ruwan, kai kuma ka biya buƙatar ka da shi, ka hana shi. To su ma shi ma wannan yana cikin mutum uku da Allah ba zai dube su ba, ba zai yi magana da su ba, ba zai tsarkake su ba, suna da azaba mai raɗaɗi ranar kiyama. Yayi wa rajulun baya a rajulan bi sil'atin ba'da al-'asr fa halafa lahu billahi fa la akhadhaha bi kaza wa kaza sadaq ko fasaddaqahu wa huwa ala ghairi dhalik. Yace da mutumin da rajulun baya a rajulan bi sil'atin, ya sayarwa wani mutum kayan sayarwa, da mubaya'a da bai'u duk abu ɗaya ne. Wannan ya ba da kaya an ba shi kuɗi, wannan mai mubaya'a kuma cappa ya ba da jininsa da ransa da dukiyarsa akan zai yi biyayya ga wannan jagora nasa, kuma jagoran ya ɗauka ya karɓa, kamar wannan ya bayar, wannan ya karɓa. Amon kasuwa, Allah sa kun gane. Shi wannan mutumi yayi wannan mubaya'a ba'da al-asri, bayan sallar la'asar. Me yasa aka kawo bayan sallar la'asar? Mafi yawa ko rantsuwa za a yi, ana so a barta bayan la'asar, a yi ta akan mimbari na masallaci na wannan gari. Fahalafa lahu billahi, ya rantsa masa da Allah, la akhadhaha bi kaza, ya ce ya sayar wannan kaya da yake so ya sayarwa ne, ni ma na karɓe ta ne a kaza wa kaza da kaza da kaza. Wannan kaya bayan sallar asar ya ce ya rantse da Allah ya sayo naira 10,000 ne. Fasaddaqahu, bawan Allah mai sayan kaya sai ya gaskata shi, don ba zai tsammanin za a yi wasa da sunan Allah ba. Wa huwa ala ghairi zalika, alhali abin ba haka ba ne, wataƙila takwas ya saya ko tara ko da kaza. Mun gane? Wa rajulun baya imaman, da kuma mutumin yayi, kaga nan mubaya'a ce, da mutumin da yayi mubaya'a ga jagora, la yubayi'uhu illa liduniya, bai masa mubaya'a ba sai dan duniya. Ana mubaya'a ne don Allah. Karkace sai wanda ya bani kaza, karkace Sai wanda ya kawo kaza, kuma kaza ɗin na ƙashin kai. A idan harkar addini fa, a ka yi mubaya'a don Allah ga wai taimakon addinin Allah. Ina fata ana ganewa jama'a. La yubayi'uhu illa lidunya, baya masa mubaya'a sai dan duniya. Fa in a'tahu minha wafa, idan ya bashi abin duniya ya cika masa mubaya'ar da yayi masa. Ai sai wane, ai sai kaza, ai sai kaza, zai cika komai. Me kake so a yi yanka ya daɗe? Da zai ce a ji a yi ɗanyen aiki, in ba sa a ba yadda za a yi a yi. Wa in lam yu'tihi minha lam yafi, in bai bashi daga duniya ba, bai bashi wani abu na duniya ba, lam yafi minha, ba zai cika mubaya'arsa ba. Jama'a muna ganewa? Ce mubaya'a ta zan yi ne saboda Allah ya bani ko bai bani ba, ya taimake ni ko ya taimaki addini ko bai yi ba. Amma idan zaɓi aka baka, sai ka ce to tsakanin gizo da ƙoƙi, in ba gizon ba ƙoƙi. A shi ne ma mubayar yanzu. Ai in aka tara maka biyu da baki da fari, ya rage naka. Idan ba mu fari sal ba, idan akwai fari sal ta ya fi fari, haka ne. Idan akwai baki da baki-baki, to ba gara me gara baki-baki, shi baki-baki ba baki ne. Jama'a haka ne ko ba gaba ne? To kaga sai kaga ka samu zaɓi. Allah taimaki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ya ce ta mu duk sun ruɗa mu, duk sun tsaye da arna. Sai malam ya ce to arna wa ya fi dama-dama, ko duk halinsu ɗaya? Kaga ba fari ba fari-fari, akwai baki, akwai baki wul, a baki wul, ɗayan kuma baki. To kar ka zama ba gidaje ka ce ni tun da sun ruɗa ni ma ba zan yi ba. A ka gidadance. To mu tsaya haka a wannan babin. Allah taimake mu. Wa haddathani Zuhair ibn Harb haddathana Jarir ha wa haddathana Sa'id ibn Amr al-Ash'athi أخبرنا عبرة كعبثرة كلاهما عن الأعمش بهذا الإسناد مثله. شيما يرويتو إلى ونن حديثي da wannan isnadin. Ghaira anna fi hadisi Jaririn, sai dai a hadisin Jarir ya ce wa rajulun sawama rajulan bi sil'atihi, da mutumin da yayi tayi ma wani ga kayan da zai sayar, kenan yayi ƙarya. Kun gane? Wanda dama an ce mutumin da zai sayar ko zai saya ko zai karɓi bashi ko zai ba da bashi, Allah yana son sa. Allah yana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana addu'a ko ana yi masa addu'a, rahimallahu imra'an, rahimallahu imra'an, Allah ya yi rahama ga mutumin da samhan idza ba'a, mai sauƙi in zai sayar, samhan idza ishtara, Mai sauƙi in zai saya, sauƙi in za a sayar.